Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tattauna game da rikicin juyin mulkin Nijar a karo na 47. A wannan karan za mu gabatar muku da wata gagarumar muhadara wacce manyan malamai suka gabatar, wanda wannan zama ya hada da Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, Sheikh Nura Sani da Malam Babangida, Sheikh Abubakar Abdulsalam Mawangale da Injiniya Bashir Adamu Aliyu da Professor Muhammad Muslim Ibrahim. Gaba ɗaya waɗannan zababben malamai ne masana suka gabatar da muhadara mai muhimmanci mai taken "Da na gaba ake gane zurfin ruwa". Wannan muhadara sun tattauna ne a cikinta game da abubuwan da suka faru a wasu ƙasashe da ke makwabtaka da mu, irin su Libya, irin su Sudan. Wannan fitina ta faro ta yaƙi da wuta 'yar kaɗan ta girmama ta cinye ƙasar. Aka shiga halin da yanzu so ake ma ƙasashen su daidaita, amma sun ƙi daidaituwa. Duka waɗannan ƙasashe ne da muke makwabtaka da su, kuma yaƙi ya shiga cikin waɗannan ƙasashen ya ɓannata su, kamar yadda muka ga wani bidiyo. A cikin bidiyon an saka hoton wasu manyan tituna a ƙasar Sudan. Wannan tituna an rushe, an ƙone dukkan wasu manyan shaguna, duk da motoci da ababen hawa, duk wani abu da zaka iya gani ka mutunta an tashe shi daga aiki ta dalilin musibar yaƙi. Da haka wannan lakca ce da malamai suka yi domin gargaɗar al'ummar Najeriya da Nijar game da hatsarin da ke tattare da yaƙi. Lakca ce mai matuƙar muhimmanci wacce waɗannan malamai suka yi. Za mu kawo muku ita gaba-gaba ba tare ɓata lokaci ba. A yanzu za mu gabatar muku da ta'aliƙin da Injiniya Bashir yayi, domin ta'aliki ne mai matuƙar muhimmanci. Sai dai ina so a bambance, akwai Dr. Bashir Aliyu Umar, shine na masallacin Alfurqan da ke Alu Abenu, sai kuma wannan malami mai suna Injiniya Bashir Adam Aliyu, shi ma malami ne daga cikin malaman sunna masu hazaƙa, masu ƙoƙari, waɗanda suke amfanar da al'umma. To wannan shine wanda zai mana gabatarwa a cikin wannan bidiyon, domin na yi wannan bayanin ne kasancewar wasu malaman guda biyu sukan cakuɗe musu, domin sau da yawa akwai batutuwa na ilimi idan sun taso waɗanda Injiniya Bashir shine ya gabatar, akan zaci Dr. Bashir Ali Umar ne. Hakan ne yasa na yi na bambance tsakanin malaman guda biyu. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu fara da wannan muƙaddima wacce take da matuƙar muhimmanci.
A ƙasar Libya kuma ƙarfin yaƙin an ci ƙarfinsa, amma ɓarnar da ya samar har yanzu ana jinjin. Mu dai alhamdulillah, bi idnillahi ta'ala, wa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi Makkah. Insha Allah, Allah ba zai bari da yaƙi tsakaninmu da 'yan uwanmu. Abu na uku, ba sai an yi za a zo ana me ya faru ko me zai faru ba. Ga samfuri a ƙasa da ƙasar Libya, Allah ya kawo musu mafita, Allah ya yi musu abin da suke ciki. Ya kamata mu kalla mu ga me yake cikin su, musamman in muka yi waiwaye muka ƙasar Libya, halin da take ciki na arziki da yawa, sakamakon gudunmawa da wannan bawan Allah da aka fata da aka ce bai iya ba, aka kashe shi, ya kawo. Domin ya hau kujerar mulki a Libya 1967-8, da ya karɓe mulki daga hannun sarki da ke jagorantar ƙasar. Duk da arzikin ƙasar nan, ya tarar da ita kashi 30 da wani abu ne suke da iya karatu da rubutu a ƙasa. Sannan ku dama rayuwa su da kansu har na duniya sun tabbata cewa zama ake na wahala. Amma bawan Allah nan, a aji gefen kuskurensa, Allah ya masa rahama, ya riga ya mutu, Allah ya gafarta mana kurakuran mu. Amma dai kafin ya sauka, su da kansu yanzu in ka shiga kai Google za ka gani sai da aka yi 83% literacy level. Mana duk mutum tara, duk mutum 10, kalla ya so mutum takwas zuwa tara sun iya karatu da rubutu a wannan ƙasa tasu. An kai employment rate 50%, duk mutum biyu a ƙasar nan ɗaya na da aiki. An kai ya jawo ruwan teku ya sa inda ake noma ana fitar da tsirrai a cikin Sahara. Kuma Libya fa kumanta, duk Afirka ba inda ke da man fetur irin nasa. Amma yanzu wani hali suke ciki? In ka shiga yanzu kana tambayan ya Libya take ciki, map za a turo maka a ce wannan yankin suna hannun kaza, wannan yankin suna hannun kaza, za mu jira ci masa. To wannan inda aka yi yaƙin aka gama kenan, kusan 2020 aka sa hannun yarjejeniyar zaman lafiya, duk da cewa a yau a buga gobe a sake dawowa, amma har yanzu ɗin nan wallahu musta'an. Ƙasar Sudan ita ku har zuwa yanzu da ake magana sai dai fatan sauƙi da rahama. Amma wani ɗan uwa ɗan ƙasar Sudan ya yi wani makala da yake isar da wani saƙo mai muhimmanci. Ya ce an gama yaƙi, za a dawo Khartoum, ya za a yi? Kawai shi ya ce ba na so mu tsaya muna turanci, dole ne insha Allah da rahmar Allah da taimakonsa za a daina.
Ya za a yi? Sai da ya lissafa abubuwa manya-manya guda shida wanda kowanne ɗaya ya isa bala'i. Na farkon su gidaje. Gidanka na haya, in an tsaya a yau wata 6 aka yi ana yaƙin nan, kai da ka biya kuɗin shekara guda, za ka fara lissafi daga yau ne tun da ka gudu baka zauna a gidan ba, ko kuwa a mai haya zai ce maka ai wata ya shida ya shiga ko shekara ta ƙare ka kawo kuɗin haya? Kuma yanzu gidan naka ne kai mai haya ko na shi wanda ya baka haya, domin shi ma gidan da yake kwana a rusa. In ka shiga cikin gidan a ƙasa za a kwanta, kun san wasu wuraren hatta ilan ɓamɓare ba magana inda aka yi gobara ya rushe, abin shimfiɗa babu shi, duk wani shago, duk wani gida, duk wani abu da ake satar sa ɓalle shi, an ɓalle shi. In an gama da wurin kwana, sai a maganan abin hawa. Ina za ka je unguwa, ko dai bus ko raksha ko waye. To dukkaninsu yanzu kashi babu ɗaya ne kawai aka hanya daga wanda aka kona sai wanda ba san inda yake. Titunan kansu wasu bom kowa ya tashi, wasu ba su biyu ba. Sai a maganar asibiti, sai a maganar kasuwa da abincin da za a ci, sai a maganar ma'aikatar da za ka je kai aiki a cikinta. Ka je an gama gaba ɗaya wancan lissafin mai sauƙi ne, sai a koma magana kuma wani na kallon wani shi kashe min ɗan uwa, wani kallon da wani da wani aka haɗa aka tattake mu. Ya za a yi maganar wannan afuwa da yafiyar da daidaito din tsakanin su? Wannan ba bayan an gama yaƙi kenan, in an gama. To yanzu dan Allah ko a nan na tsaya, na tabbata masana za su yi bayani masu faɗi, masu muhimmanci, masu zurfi. Kai ka san cewa duk mai hankali, duk abin da za mu, inda za mu sa goshin ma ƙasa mu kasa ɗagowa saboda mu roki Allah za mu, saboda ne kada Allah ya ba su dama, kada ya ba da iko a tare da wannan fitina a tsakani. To balle in ka kalli cewa mu fa Najeriya a haɗe muke da arna da musulmi. In ka kalli cewa tsakanin babanni ɗan Nijar da ɗan Najeriya fa za ka iya rabewa ba. In ka kalli cewa a yanzu ba abin da ake magana, gwamnatin ta riga soja ya kwaci mulki, ya kafa gwamnati, ya yi jiha, ya yi kaza, ya yi kaza, yanzu shi yake riƙe da mulki. In ka ce za ka kore shi, ya za ka yaƙi da shi? In ka jefa bom a cikin gari, kana jin cewa zai shafi wanda suke jagoranta mulkin, ba talaka ba? To don haka abun yana da faɗi matuƙa. Shi yasa muka zaɓi wannan zama irin wannan tsarin, mu yi nan dama, mu yi hagu, mu sake yin dama, mu sake yin hagu, mu sake dawa dama, mu sake dawa hagu, yanda insha Allah, saboda masana ne, kowa aka bashi lokacin gaba ɗaya ma ya ishe shi har ya masa kaɗan. Amma saboda shi ilimi yana da wani abu, tattauna tana da wani amfani, lokacin da wani yake wata magana, lokacin wani ƙarin hasken zai sake fitowa. Da haka a karan farko za mu ba su minti 15 biyar, kowanne ya shimfiɗa da abin da yake ga ya kamata a wannan maudu'in da za a yi magana a kansa. Bayan nan sai mu sake komowa kan sai mu ɗan yi taliki akan abin da suka faɗa don a sake fitowa da abubuwa. Sai mu sake komawa wurinsu su ba mu wasu daga cikin darussa da ya kamata mu lura da su, mu ɗauka daga cikin abubuwan da suka faɗa ko kuma abin da aka hasko da su, sawa'un cikin abin da shi ya faɗa ne zai ƙara darussa ko kuma cikin abin da abokin tattaunawa ne ya faɗa za a ƙara fitowar darussa. Bayan an samu wannan minti goma goma, sai kuma sake dawowa na ɗan yi ɗan abin da zan yi na ɗan karambani da kankan ba, sai na faɗa abin da zan faɗa, sai kuma sake komawa wurin su aƙalla minti biyar biyar su cike mana da ƙarin bayani ko saƙo da suke ga ya kamata mu tashi da shi. Sannan sai mu nemi alfarmar malamanmu Professor Muhammad Babangida Muhammad da kuma Dr. Sheikh Abubakar Salam Baban Gwale su ƙara mana da abin da Allah zai rubuta. Fatan mu shine zaman nan ya zama dalili daga cikin dalilai, hanya daga cikin hanyoyi, sababi daga cikin sabubba da za su tabbatar mana, su wanzar mana da ƴan uwantaka da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sababi da zai sa mu ƙara gode ma Allah ni'imar da muke ciki. Saboda zai sa mu koma zuwa ga Allah mu nemi ƙarin tallafinsa. Saboda zai sa mu gane cewa duk inda muke ba wanda suka fi mu. Mu ƙara fatan Allah ya kawo mana sauƙi.
To Allah saka malam da alkhairi. Bayan wannan mukaddima da malam yayi, ya gabatar da Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, inda malam din ya zo yi magana game da abubuwan da ke faruwa a cikin Sudan
da kuma ƙasar Libya,
tare da jan hankalin mutane akan mu shiga taitayin mu kada bala'in da ya faɗa musu ya faɗa mana mu al'ummar Najeriya da Nijar.
Da haka ba tare da lokaci ba, zan ba da ɓangaren damuna Malam Dr. Said Ahmad Dukawa ya fara gabatar da abin da ya sauka cikin minti 15 kafin mu sake dawowa insha Allah. Jazakumullahu khair. Sai haƙuri ban gaya musu wannan tsarin ba, sai daga baya muka ga abin zai ɗan wannan. To amma dai na tabbata na ba dai yan media da sun saba harkar jarida, da haka na tabbata insha Allah har da ƙari za a samu.
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Yan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, injiniya Bashir Adamu Aliyu, Allah ya saka da alkhairi, yayi gama yin shimfiɗa.
Wataƙila kawai zan ɗan jingina matasai ne wanda masu jawabi na gaba za su ji daɗin kishingiɗa, su labarta mana abubuwa ko kuma su faɗakar da mu ko su zabarar da mu game da maudu'in na wato daga na gaba ake ganin zurfin ruwa, darasi daga rikicin Sudan da Libya ga Najeriya da Niger. Wannan kusan shine cikakken taken da aka sanar tun farko. To, wato labarin Sudan da Libya ya yi min kanin da ayar wacce ta kasance cikin aminci da nutsuwa, arzikinsu yana zuwa musu a yalwace ta ko'ina, sai suka butulce wa ni'imar Allah, sai suka afka cikin masifar yunwa da tsoro sakamakon abin da suka tsururuta. Allah ya kiyaye. To game da Sudan, wannan ni'imar in za mu ambata ko ƙwaya bakwai zuwa takwas, ta haɗa da cewar tun daga rabuwarsu da Sudan ta Kudu, Sudan take cikin rufin asiri daidai gwargwado, ta fi ƙarfin abinci. Wani malamin jami'a a kimanin shekara 3 da suka gabata daga Sudan, yayin da aka yi wani taro tsakanin malaman BUK da malaman jami'o'i daban-daban da suka zo daga Sudan. Muna kan teburin cin abinci, sai ya tambaye ni, a jami'ar mu BUK ake noma wannan kayan abincin? Kamar ka ce ya yi santi, ko? Ana cikin abinci, ana cikin cin abinci, kawai sai ya ce, a nan kuke noma wannan kayan abincin? Abinci ya yi daɗi kenan ko? Sai na ce masa a'a, daga gari muke siyowa. Saboda me? Tsawon shekarun da muka ji tarihin BUK. Yace ai shi daga jami'ar da ya fito a Sudan shekarar ta 5, amma duk abin da ake ci a jami'ar su suke nomawa. In dai kai ɗalibi ne ko malami ko ma'aikaci, duk wanda yake rayuwa a cikin jami'ar, to duk wani nau'i na abinci, da kama daga hatsi zuwa kayan miya, zuwa kayan lambu, zuwa kaji da ƙwai da naman shanu da madara, duk su suke samarwa da kansu. Kuma suna da burin ba da daɗewa ba za su fara kaiwa kasuwar garin su taimaka. Wannan ni'ima ɗaya kenan da Allah ya yi musu. Na biyu, tana da tsarin ilimi mai kyau mai inganci, wanda ɗalibai daga kowace nahiya suke ƙoƙarin zuwa neman ilimi. Daga kowace nahiya, ƙasashen musulmi da wanda ba musulmi ba, har daga Turai da Amerika ana zuwa yin karatu. Wani ɗan, ba zan iya tuna ba ko ɗan Amerika ne ko ɗan Turai ne, yake cewa sau da yawa in suna so su koyi Larabci, sun fi gwammacewa su zo Sudan akan su je Misra. Saboda yadda Misra ta zama kamar ƙasar Turawa, amma Sudan tana riƙe da al'adu da ɗabi'u kyawawa da kuma mu'amala ta Musulunci. Saboda haka Larabcin sun fi riƙe shi, sun fi yinsa fiye da 'yan Misra. Sai maganar ingancin kiwon lafiya. Suna da asibitoci wadatattu, ingantattu, da likitoci da suke wato sun kai mizanin ƙwarewa a dukkan mizani da za a sa likitocin duniya. Suna ba kasafai suke fita waje neman lafiya ba. Abu na gaba, wutar lantarki ta samu daidai gwargwado, aƙalla a birane sai a daɗe ba a ga an ɗauke wutar lantarki ba. Abu na gaba, network na intanet. Matasanmu kun san yadda data take muku wahala ko data.
yadda take muku wahala. To in a Sudan kake, ga yalwata, ga saurinta, ga arharta.
Ƙarfi ga arha.
Allah ya yi musu wannan ni'imar. Sai abu na kusan ƙarshe, wato ruwan famfo, shi ma ya wadata gwargwadon iko, aƙalla a birane. Ba za ka murɗa kan famfo ka yi shi a bushe ba. Masallatan ƙasar shine na ƙarshe, ana raya su matuƙar iko. Waɗanda suka je za su ba mu labari. Mu karantawa muke, sai wasu daga cikin ‘ya'yanmu da suka je suka yi karatu a can a muke jin labari. Amma alhamdulillah ga mu da waɗanda suke ganau, mu jiyau ne kawai. Amma masallatansu, idan Allah ya sa kun taɓa zuwa aikin hajji, kun ga yadda haramai ne ake yin wato abin nan rukuni-rukuni na ba da ilimi, to haka masallatansu da dama suke. Wannan kaɗan kenan daga cikin ni'imomin da Allah ya yi wa Sudan. Kash, sai kawai fitina ta taso musu, suka afka cikin fitina. Ta me? Ta rikicin shugabanci tsakanin manyan sojojin ƙasar da sunan Sudanese Armed Forces, SAF, a ƙarƙashin jagorancin Abdul Fattah al-Burhan, da ƙungiyar sa-kai ta tsaro mai suna Rapid Support Forces, RSF, a ƙarƙashin jagorancin Muhammad Hamdan Dagalo. Wannan ƙungiyar ita ce wacce Al-Bashir ya yi amfani da ita wajen ƙoƙarin tsare kansa daga yiwuwar a yi masa juyin mulki. Kamar ka ce a Najeriya ne Bola Ahmed Tinubu ya ƙarfafi Asari Dokubo, cewar wannan ƙungiyar tasa ta ba shi kariya, yana tsoron sojojin Najeriya. Sai je ya ba ta ƙarfi da yake daidai ko ya wuce na sojojin Najeriya. Ka san ku an yi kuskure na ƙarshe akan me? Akan kwaɗayin mulki, son dawwama akan kujerar mulki. Rikicin ya ritsa da wato, ko kuma na ce daga ɓarkewar rikicin a tsakanin rundunonin biyu a ranar 15 ga watan Afrilu na wannan shekarar ta 2023, a cikin wata 4 kacal an hallaka rayukan ɗan adam kimanin 10,000, an raunata kimanin 8,000. 'Yan gudun hijira na cikin gida, wanda a turanci ake cewa IDPs, internally displaced persons, sun haura miliyan 4, yayin da kimanin miliyan 1 suka arce zuwa ƙasashen waje, suka zama refugees. Su ma dai su ba na son in kira su 'yan gudun hijira, saboda hijira tana da asali kyakkyawa. Su ma dai na sai dai ko mu ƙirƙiri wata kalmar mu ce externally displaced persons. So waɗannan internally suna cikin ƙasar, amma an nausa wa miji ya yi gabas, mata ta yi yamma, ‘ya'ya sun yi kudu, waɗansu sun yi arewa. Ba a san ranar da za a sake haɗuwa ba, wanda isan inda wani yake. Wannan network ɗin da muka ambata babu shi. Wani ɗan uwanmu da ike nan Najeriya yana koyarwa a Jami'ar Bayero, da ya je ganin gida, ɗan Sudan ne, ya sauka kenan, jaki da doki da jirgin ruwa, duk kowa ya yi wanda zai iya barin ƙasar a ƙafa ma ya taka ya bar ƙasar a ƙafa. Wannan kenan. Sannan rikicin ya ritsa da babba da yaro. Daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu har da gwamnan jiha sukutun da guda.
Ana kiranta West Darfur, jihar West Darfur, mai suna Khamis Abubakar. Likitoci sun rasa rayukansu, injiniyoyi, malaman jami'a, 'yan siyasa, 'yan jarida, 'yan ƙasashen waje, ma'aikatan agaji da talakawa fakirai. Daman wanda yake shi so mai ɗamara ne ya ɗau makami, ko labarin ba a ce wai soja kaza ne aka rasa. Kamar ma daman an san ai daman soja tun da ya shiga yaƙi ba lallai ya dawo ba, zai mutu, saboda haka ba a labarin mutuwarsa. Waɗannan ake ji da aka kashe dukiya wajen horansu aka halaka, wanda shekara da shekaru za ka yi kafin ka sake samar da makamantansu. Sannan wato babbar jami'ar ƙasar, ko ɗaya daga cikin manyan jami'o'in ƙasar, International University of Africa, an yi ragargaza ta. Ina jin ita Dr. Abdulmutallib yake ba da labari ko? To ku saurari clip ɗin ku ji labarin da kayan aikin da suke jami'a. Yanzu kuma ko fanka ba za ka tarar ba. Ƙungiyoyi wato ko kuma banda wannan, asibitoci, filin jirgin sama, gidan tarihi da sauran muhimman wurare an kassara su, duk an ragargaza su. Ƙungiyoyi waɗanda suka saba shiga rikici irin su Wagner, haka muke ce mata Wagner, amma su a can saboda abin nan Wagner suke ce mata, saboda kamar suna da alaƙa da Jamus. Sau da yawa W ɗinsu suna pronouncing ɗinta da V. So ƙungiyar Wagner, in za mu yi amfani da yarensu, ta kutsa cikin ƙasar da ɗimbin makamai. Idan kuma hankali ya kwanta ya dawo jiki, sai sannan za mu samu labarin yawan waɗanda suka samu taɓin hankali. Za ka ga yanzu ba da kasafai ake maganar, za a ta maganar duk wani rashi da aka yi, amma ba a cika maganar taɓin hankali ba. Amma wanda duk ya karanta littafin Frantz Fanon, The Wretched of the Earth, wannan chapter tasa ta ƙarshe da i kawo labarin waɗanda suka shiga tashin suka samu taɓin hankali saboda masifar da suka gani. A wayi gari kaga sanda aka halaka wani na makusancinka kamar mahaifi ko mahaifiya ko mata ko ɗa ko uba, kaga sanda aka halaka shi a idonka, ko ka wayi gari kaga duk inda aka an same ku kamar yawan masallacin nan, Allah ya kiyaye, duk an halaka kowa, kai ma an ɗauka ka mutu. Shi yasa aka daina zazzaga bullet. Jini ya rufe ka na mamata, ka tashi ka tattaka gawawwaki ka fita kai kaɗai, ka je za ka ba da labari. To sai an samu taɓin ƙwaƙwalwa a tare da kai. Kuma duk irin wannan ya auku. Lokacin minti biyu biyu. To sai in haka ne sai mu gangara kan a wato so nake na ce ko a yanzu aka kawo ƙarshen yaƙin Sudan, sai an gamu da matsalar yaɗuwar makamai cikin al'umma da bazuwar waɗanda suka saba da kisa a ƙasashe daban-daban da suke kusa da Sudan, wataƙila ma har da na nesa. Sai sun bazu cewar sun riga sun saba shan jini, ga makami a hannunsu, saboda haka za su bazu su yi ta'addanci kala-kala. A ƙarshe game da Libya, tunda an daɗe da maganar Libya, kun riga kun san labarinta da yawa, amma dai abin da zan ce shine kamar yadda injiniya ya fara shimfiɗa cewar a 1969 ne injiniya, 69 Muammar Gaddafi ya jagoranci juyin mulki kuma ya shugabanci ƙasar shekara kimanin 42. Daga cikin ni'imomin da Allah yi musu shine sun fidda ƙasar daga ƙasashen da ake lissafa matalauta. Sun fidda ƙasar daga cikin ƙasashen da ake lissafawa a jahilai. Sun fidda ƙasar daga cikin ƙasashen da ake lissafawa ana samun rashin zaman lafiya. Babu maganar rashin aikin yi.
Ko kana gama jami'a za a fara biyan ka albashin mai digiri kafin ka samu aiki. In ka samu aiki sai kuma a ƙara maka. In kuma kana son kai lalaci, shikenan ka tsaya iya wannan matakin na albashin digiri. Sannan ga mota, ga gidan da in kai aure za ka shiga, duk an tanadar maka. In ka ci abinci babu wanda za ka baiwa sadaka, don ba almajiri mai bara. Almajiri in ka ji almajiri mai neman ilimi ne, amma mai bara babu. In ka tuɓa kaya sun tsufa sai dai ka zubar a shara, don kowa zai iya siyan sabo. To haka kuma ba za ka hau tsohuwar mota ba sai sabuwa. Duk Allah ya musu wannan ni'imar, amma sai suka biyayi a shekara ta 2011 kawai saboda ga social media nan an ziga matasa, ya za a yi mutum ɗaya ku ta kannin fuskarsa shekara 42. An yi shugabannin Amerika bakwai, duk ya ga zuwansu ya ga tafiyarsu, amma ku kuna zaune da mutum ɗaya. Sai suka tashi zanga-zanga, suka ɗau makami, sai maza da NATO da Rasha sai suka kawo musu ɗauki, suka dinga ruwan bama-bamai akan sojojin Libya. Bayan Libyan da suka wani zuwa da Gaddafi Najeriya da mata sojoji izo masu kare shi, a nan aka ga cewa ashe mata ma za su iya aikin soja irin wannan. A nan aka fara sakarwa mata gindi a Najeriya, ana ɗaukan su aikin soja. Saboda yanda aka ga cewar yanda suka nuna ƙwarewa, sai ya nuna kaman sojojinmu da sauran masu ɗamaranmu kaman suna dagowa ƙauyanci ƙauyanci, su koma a sake musu bita. Su aka su shine suka yi wannan, aka fada halin da ake ciki yanzu. In an sake bani dama a yi bayanin halin da ake ciki, kuma Allah ya sa sauran masu magana sun wannan, shikenan sai a wuce wajen.
Allah ya saka Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Kamar yadda na
Sai uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka a nan za mu dakata insha Allahu ta'ala. A fefe na gaba za mu kawo muku jawabin Sheikh Nuruddin Sani daga cikin malaman sunna na jihar Kano da Dr. Muslim da dai sauran malamai waɗanda suka gabatar da jawabi a cikin wannan muhadara din. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.